أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah da ya sake dawowa da mu wannan wurin kamar yadda muka saba zaunawa a kowanne sati domin karanta wannan littafi na kaba'ir, wato wanda ake mana bayani akan manyan zunubai wanda ya zama wajibin dukkanin musulmi ya nisance su domin samun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muna muwafaka ga daidai, kurakuranmu kuma Allah ya yafe muna. Insha Allah karatunmu zai ɗora inda muka aje a satin da ya wuce. Muna cikin alkabiratu thaminatu wal ishirun, wato kabira na 28. Mun ɗobo karatun ne a wancan sati sai lokaci ya ƙure, to za mu ɗora inda muka aje insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an Anas radiyallahu anhu qala قلت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني مستجاب الدعوة. فقال صلى الله عليه وسلم يا أنس أطب كسبك تجب دعوتك، فإن الرجل ليرفع اللقمة من الحرام إلى فيه فلا يستجاب له دعوة 40 آما 40 يوما. Wannan hadisin Ibn Abbas, hadisin Anas ne radiyallahu anhu, Anas dan Malik. Wa an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah shi da shi, qala Anas ya ce, Anas ɗin da muka sani wanda yake yaron annabi, wato khadiminsa sallallahu alaihi wasallam. Kultu ya ce shi Anas, na ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, ud'ullah, ka roƙa min Allah, an yi ji'alani, Allah ya sanya ni in zama mustajabar da'awati, wanda da na roƙi Allah, abinda na roƙi Allah ya karɓa min. Faƙal sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce masa ya Anas, shawarar da zan baka kawai ba wai sai na tsaya na yi maka wani addu'a ba, ga shawara, saboda kowannen mu ji wanda yake so duk abin da ya roƙi Allah, Allah ya karɓa masa, to ga shawarar da annabi ya bayar. Ya ce wa Anas, adib kasbaka, wato ka tsabtace sana'anka ta zama na halal, da abin da za ka nema tsururinka ya zama na halal, tujab da awatuka, to addu'anka wanda za ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala za a karɓa maka. Fa innar rajula, annabi ya ce kai Anas, don mutum la yarfa'u luqmata min al-harami, haƙiƙa idan ya ɗauki koda loma na haram ila fihi, ya kai a bakinsa ya sa ya ci, to fala yustajabu lahu da'awatun, ba za a karɓa addu'ansa ba, addu'an da duye ba a karɓa masa 40 yawman, har kwana 40. Sharadin karɓa addu'a wa mutum musulmi to ya ci halal.
Ko loma ɗaya ne ka ci na haram, to ba za a karɓa du'a'inka ba har kwana 40. وروى البيهقي بإسناده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Baihaqi ya ruwaita akan danganansa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sanadinsa shi Baihaqi wanda ya ruwaita ya ce, inna Allaha qasama bainakum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba tsakaninku, akhlaqakum, ɗabi'o'inku, kama qassama bainakum arzaqakum, kamar yadda kuka san Allah ya raba arziki tsakaninku. Kowa kamin ya zo duniya Allah ya rubuta abin da zai samu da abin da zai ci da abin da zai sha, abin da zai same shi da kuma abin da zai kuskure masa. To yanda kowanne mu yasa Allah ya rubuta arzikinsa, kowa an rama an bashi nashi, kuma wani ba zai taba cinye na wani ba. In ma ka ba wani wani abu, to ba naka ka bashi ba, nasa ne ka bashi, Allah ya tura ka ka bashi. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. To wa inna Allah yu'ti dunya, ku sani Allah yana bayar da duniya ga man yuhibbu, wanda ike so, kuma la yuhibbu, har wanda Allah baya sha'awansa. Da wanda Allah yake so da wanda Allah baya sha'awansa, to duka Allah yana ba su duniya. Kaga kafiri bai san Allah ba, bai da Allah ba, sai ka samu wani sa'ili ya fi musulmi mumini wali jin daɗin duniya. Wala dina, amma in kuka duba biyar Allah, ibada, yarda da Allah, imani, Allah ba zai bayar da shi ba illa man yuhibbu, sai wanda Allah yake so. Wanda Allah bai so baya ba shi imani. Saboda haka farko duk wanda ya samu kansa musulmi mumini mai imani ya gode wa Allah. Falala ne Allah yake bayarwa wanda ya so. Allah ba zai ba wanda baya so, baya sha'awansa, baya ba shi imani. Allah ya kara mana shi. Fa mana adahu Allahu dina, duk wanda Allah ya ba imani cikakke, faqad ahabbahu, to hakika Allah ya so wannan mutum. Wala yaksabu abdun malan haraman, bawa ba zai nemi dukiya na haram ba, fa yunfiqu minhu, ya ɗiba ya ciyar, ko ya ciyar da kansa, ko ya ciyar da wani ba wani, fa yubaraku lahu fihi, ay fa yubariku lahu fihi, ay a sa masa albarka a ciki, ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai haramun ne ka ciyar, to ba albarka a ciki. Wala ya tasaddaqu minhu, ko mutum ba zai ɗiba yi sadaka ba, fa yaqbalu minhu, Allah ya karɓi sadakan nashi. Ba Allah baya karɓan sadaka wadda kai in dai na haramun ne, ko masallaci ka gina Allah baya so. Wala yatrukuhu khalfa zahrihi illa kana zadahu ila nar. Kuma mutum ba zai bar abin bai ce tunda in ya bayar sadaka ko ya bayar ya kyautar ba a karɓa masa, ya ce to bari shi ajiye abinsa, to kuma idan ya ajiye duka bai fita ba. Illa face yin haka, aji abin da mutum ya yi, kana ya zame zadahu, tsaninsa ne, guzurinsa ne wanda zai riƙa ilan nari, zuwa wuta. Allah ya kiyaye mu. Inna Allah la yamhu sayyi'a bisayyi, Allah baya shafe mummuna da mummuna, a'a, walakin sai dai yamhu sayyi'a bil hasan, Allah yana shafe mummuna da kyakkyawa, kamar hadisin wattabi sayyi'atal hasanata tamhuha, ka bibiyar da kyakkyawa wa mummuna, domin kyakkyawan sai ya shafe mummuna. In kai mugun aiki sai ka yi ƙoƙari ka yi kyakkyawa, saboda kyakkyawan nan ya shafe mummuna. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga dan Umar, Allah ya shaidi da shi da mahaifinsa, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi ya ce, ad-duniya hulwatun hadiratun, duniya dan ya ce kuma koriya sharab, tana da daɗi kenan.
Maniktasaba fiha, duk wanda ya tsiwurta wa kansa, ya nema ma kansa malan min hillihi, dukiya na halal ɗinsa, fiha a cikin duniya ɗin nan, ya nemi halal, wa anfaqahu, kuma ya kashe dukiyar da ya nema, fi haqqihi, inda ya kamata, ba inda bai kamata ba. Inda ya kamata shine hanyoyi na bir na yardar Allah. To duk wanda yi haka, asabahu Allahu, Allah zai bashi lada, wa awrathahu jannatahu, kuma Allah zai gadan masa da aljannarsa, Allah ya ba mu. Wa man iktazaba fiha malan, duk wanda ya sana'anta wa kansa a cikin duniya dukiya, ya nemi wata dukiya, malan, kowace irin dukiya kenan, min gairi hillihi, ta hanyar da bai halatta masa ba, wa anfaqahu, kuma ya kashe dukiyar, fi gairi haqqihi, inda bai cincinta ya kashe ba, domin dukiya ba ko ina ya kamata a kashe ta ba. Allah ma ya hana almubazzaranci. To duk wanda yi haka, adkhalahu Allah ta'ala, Allah zai shigar da shi daral hawani, gidan wulakanci, gidan kunya, gidan tasko, shine wuta. Allah kiyaye mu. Rubba mutakhawwidin wa rubba mutakhawwidin fi mashtahat nafsuhu min alharami lahu an-naru yawm al-qiyama. Da yawa zaka sa mutum yana kutsawa, mutakhawwidin, mutum mai kutsawa, yana yanda yake so wa dukiya, wai shi tashi ce. Ai ba taka bace, kai khalifa ne aka baka domin ka kashe dukiyar inda ya kamata. In ka kashe ta inda bai kamata ba, to ka yi aiki inda bai kamata kai ba. To da yawa kake ganin mutum yana kutsawa a cikin dukiyar nan ta Allah, fi mashtahat nafsuhu, ta inda zuciyarsa kawai take shawa, min alharam, wurin haram. To duk wanda ya kasance haka, lahun naru, wuta ta tabbatar masa saboda kashe dukiya inda bai halatta masa ba, yawmal qiyama, ranar alkiyama. Komi sallarsa, komi ibadansa, in ba ya samu gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Waja anhu, ya zo gare shi, shi Ibnu Umar radiyallahu anhuma, annahu qal, kuma ya ce, man lam yubali min aina iktasaba mala, duk wanda bai mai da hankali ya kula ta inda yake neman dukiya ba, shi ba ruwansa, duk abin da lauje ya yanka masa shi ciyawa ne a wurinsa, ba ruwansa, baya tsantseni, shi duk abin da ya nema shi dai kawai ya ci, duk abin da ya samu shi dai ya tara, ba ruwansa halal ne ko haramun. Duk wanda bai sa ido ba ya kula da nema wa kansa halal, ba ruwansa, to lam yubalillahu, shi ko Allah ba zai damu ba, ba zai kula ba, yanda shi bai kula ba ta ya tace halal, bai tsantseni, to shi ko Allah ba ruwansa, ranar kiyama ba zai kula ba, mai an yi babin adkhalahu nar, ta duk ƙofar da iso zai shigar da shi a wuta, ta kowane ƙofa Allah iso zai wurga shi a wuta, saboda shi bai mutunta Allah ba, bai karrama Allah ba, bai ji kunyar Allah ba. To shi ko Allah ba zai ji kunyar kaɗa shi a wuta ta kowace ƙofa ba wadda iso shi Allah. Allah kiyaye mu. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Huraira Allah shi da shi, ahadukum fi fihi turaban khairun min an yaj'ala fi fihi haraman. Mutum ya buɗe bakinsa, in ji Abi Huraira, ya ce annabi ya ce, wallahi mutum ya buɗe bakinsa ya cika shi da ƙasa, ƙasa wannan fa, ya cika bakin nan da ƙasa, to cika bakinsa da ƙasan nan, wallahi min li an yaj'ala ahadukum fi fihi turaban, mutum ya zuba ƙasa a bakinsa, ya cika bakinsa da ƙasa, khairum, ya fiye masa, min an yaj'ala fi fihi haraman, da shi kaɗa wa cikinsa haramun. Loma ɗaya na haram, to gara ka cika bakinka da ƙasa ma ka haɗiye, ya fi maka sauƙi. Kasan da yake ba sai ka siya ba, ta wani bace, ba ta haram bace, to ya fi maka sauƙi da ka ɗauki abin haramun, ko da dabino ne ƙwara ɗaya ka kaɗa wa bakinka. Wa ƙadrawa ruwaya An Yusufa bin Isba'in rahimahullah, an ruwaita daga Yusuf ne ko radi rahimahullah qala, ya ce inna shabba, samari, idza ta'abbada, in ya zama mutum mai bauta, yana ta bauta. Samari, ka san yana daga cikin abu mai sha'awa a samu samari yana yawan ibada. Har Annabi ya faɗi wansu mutum bakwai wanda suke shiga inuwa al'arshi ranar da za a yi hisabi ba wahala, su suna ciki. Mutum bakwai, yana daga ciki shabun na shafi ibadatillah, samari wanda ita shi tun yana samari ya saba da bautan Allah, bai saba da harkan banza ba, tun kurciyarsa cikin ibada ya tashi. To shi samari idan ya tashi yana ta bautan Allah, to shaidan ba zai ji daɗi ba. Qala shaitan li awanihi, abin da shaidan zai ce ma wato sojojinsa masu zuwa su yi masa farauta, domin kullun shaidan ya fito sai ya kan tura sojojinsa ne su je su yi masa farautar jama'a masu taimaka masa. To zai ce ma idan yaransa suka gan shi shina ta ibada, suka gaya ma shaidan, sai shaidan ya ce musu kar ku damu, unzuru min aina mat'amuhu, kar ku tsaya wahalar da kanku tukuna, ku je ku diba, ku sa mana ido ku gani wani abinci yake ci, ina ne abincinsa da cinsa da shansa, ya yake nema su. Fa in kana mat'amu su'in, ya ce kar ku wahalar da kanku, idan kuka same shi abin da yake ci abin banza ne yake ci, haramun ne yake ci. Qala, sai shaidan ya ce to da uhu, ku bar shi, kar ku wahalar da kanku. Da uhu ya ta'abu, ku bar shi, shi ta wahalan ibada, shi ta yawan nafilfilin dare, shi ta yawan azumin nawafil alkhair bayan na farilla, shi ta yawan sadaka, shi ta yawan duk ibada da yake yi, yawan zuwa hajji ne, yawan zuwa umra ne. Samari yana ta ibada kullum a masallaci. Shaidan ce to in dai kun gan shi, ku diba muna ku gani, kar ku tsaya wahalar da kanku sai kun bata masa aiki ko ku sa shiriya ko kaza, ku diba muna ku gani miye abincinsa. In suka ce to ai haramun yake ci, sai shaidan ce to kar ku wahalar da kanku, ku yi gaba, wannan ya zama na aljihu kenan. Da uhu ya ta'abu, ku bari shi ta wahalar ibada, wa yajtahidu, shi ta ƙoƙari, faqad kafakum nafsahu, ai ya ishe muku kansa, ba sai kun wahalar da kanku ba, ya kashe kansa ma, ba sai kun nemi makasarsa ba, ya kashe kansa, kar ku wahalar da kanku, je ku nemi wani, wannan ya zama dan gida, ai wannan ai naman wuta ne, kar ku wahalar da kanku. To kun ga kenan mutum mai cin haram to ibadansa ba ta da amfani. Daidai wannan magana, shedan ma ba zai wahalar da kansa ba, zai gaya ma mataimakansa ne kar ku wahalar da kanku. Da sun je sun gaya masa kai yana ta ibada, samarin nan sun ji dama su ce ah, ku diba muna me yake ci, oh wata rana yana cin haram, to kar ku wahalar da kanku, ai ya kashe kansa, ku yi gaba ku nemi na samu, wannan ai dama na hannu ne, ku bar shi. Inna ijtihadahu ne ko inna ijhadahu ko ijtihadahu da kila zai fi, inna ijtihadahu ma akalil harami, ƙoƙarin ibadan da yake yi kuma yana cin haramun, la yanfa'uhu, ibadan ba ta da amfani, ba ta amfanar da shi ba, ku bar shi. Wa yu'awidu dhalika, mala ya ce abin da yake karfafar da wannan magana ka san haka yake, ma thabata fi sahih, abin da ya tabbata a cikin sahih na Bukhari min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta kamar irin wannan hadisin inda manzo Allah ya faɗa anir rajuli alladhi mat'amuhu haramun, mutumin da muka karanto a baya wanda abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, kuma abincinsa haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, kuma suturarsa haramun ne, wa gudhiya bil haram, kuma mahaifansa sun ciyar da shi da haram. Ƙarshen hadisin aka ce fa anna yustajabu lidhalik, yaushe za a karɓa masa ibadansa da addu'o'insa tattare da hakan nan. Kun ga wannan hadisin ya tabbatar da wancan magana kenan. Wa qad ruwaya fi hadisin, kuma ya zo an ruwaita a cikin wani hadisi, anna malakan, akwai wani mala'ika ala Baitul Maqdis, akan Baitul Maqdis, wancan da yake mataki na uku a cikin martabar masallatai ɗin nan da Annabi ya ce ba a ɗaura siddi a yi tafiya domin sallah sai cikin masallatai yan uku. Yunadi kulla yaumin, Kullum wannan mala'ika zai kira, wa kulla lailatin, da kuma kowanne dare. Sai ce man akala haraman, duk wanda ici haram, shi sani lam yaqbalillahu minhu sarfan wala adlan, Allah baya karɓan farin nafilansa balle farillansa. As-sarfu annafilatu ake nufi, wal adlu al faridatu ake nufi. Ba a karɓan farillansa balle ma nafilansa. Wa qala Abdullahi bin al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ya ce, li an arudda dirhaman min shubuhatin, dirham na shubha, kamar a ce maka naira na shubha. Shubha idan ba a manta ba, kamar satin da ya shige mai magana shubha, abin da yake in ka duba wannan tawili ka gan shi haram, in ka duba wannan tawili ka gan shi halal. Har na ba da misali da musabaka da kuma karantar da ƙur'ani a biyaka. In ka duba wannan tawili, wannan ka ɗauko wani bayani sai ka ga ya halatta. In ka koma wani babi ka ɗauko wani bayani ka ga bai halatta ba. To wannan yakan shiga cikin shubha a yanzu. To ahabbu ilayya, ya fi soyuwa gare ni wallahi, min an atasaddaqa bi mi'ati alfi wa mi'ati, haka ne ko, bi mi'ati alfi, ya fi yi sadaka da wato 100,000 na haram, dirhami 100,000 na haram, gara in yi in na wannan dirhamin nan ya ki karɓansa na shubha ɗin nan, ya aruddu ne ko, li'an arudda dirhaman min shubhatin ahabbu ilayya min atasaddaq bi mi'ati alfi wa bi mi'ati alfi. Wato abin da yake nunarwa a nan, ya samu dirhami ɗaya tak na shubha ya fi masa bisa ga shi sadaka da 100,000 na haram, saboda ba a karɓansa, ba a karɓansa. Wannan dirhamin nan guda tak, naira ɗaya tak da ka bayar ta shubha, ka ganta kaɗan, to ta fi naira 100,000 ko miliyan ma da ka kashe ka ƙasar, kana ganin ka gina masallaci ko kaciyar inda na haramun ne. Don wannan yana da amfani, shubha ne. In ka bi wani tawili ya halatta, wannan kuma ba tawilin da ya halattar da shi. Wannan shine a takaici. Na'am, ina muke? Waja an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hajja bi malin haramin, duk wanda yi hajji da dukiya wanda yake haram, ko bi mali haramin, da dukiya haram, faƙala labbaika, ya ce labbaika Allahumma labbaik, Ubangiji kiran da kai min cewa wa'azzin fin nasi bil hajji, ko a karɓa kiran Allah a zo hajji, to Allah na karɓa kiranka. Qala malakun, sai Allah ya tayar da wani mala'ika, tunda Allah ya san dukiyar taka ba ta halan bace, ba ta halan bace, sai ce la labbaika wala sa'adaika. Allah ce a gaya maka bai karɓe ka ba kuma ba ruwansa da kai. Hajjuka mardudun alaika, hajjinka an maida maka abinka, wahala kawai kai ka kashe kuɗin, kuma Allah bai karɓa ba. Shi yasa malamai suka yi tawilin cewa wanda iya hajji da dukiya haramun, to hajjinsa bai karbu ba. Ko da yake akwai maganganu a wurin wasu malamai cewa hajjinsa ya karbu amma ya biya kuɗin mutane. To kaga akwai magana kenan. To in ba kuɗin mutanen fa, in ya je lahira kenan ba kuɗin mutanen kuma, kaga hajjinsa taƙaice dai ba karbabbe ba ne, mardudun ne. وروى الإمام أحمد في مسنده عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال, إمام أحمد يا رويتا daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manishtara thawban bi asharati darahima, duk wanda isai sutura wata kai dirhami 10 ko naira 10,000, wa fi thamanihi dirhamun min haramin, a cikin kuɗin nan akwai koda dirhami ɗaya tak na haram. Ka sai sutura ta 10,000 misali, amma a ciki akwai naira ɗaya tak ta haramu.
To lam yaqbalillahu lahu salatan ma dama alaihi, Allah ba zai karɓi sallansa ba matuƙar dai wannan sutura tana a jikinsa. Kaji wannan fa, ana wazi ake muna. Duk wanda isai sutura wadda ta kai 10,000 masalan isa a jikinsa, amma a cikin suturar 10,000 ɗin nan akwai naira ɗaya tak ta haramun, to sallanka Allah ba zai karɓa ba ma damar suturar nan tana nan a jikinka bata mutu ba. Kuma in ka ba da ita kyauta, ka kyautar da ita, Allah bai karɓi kyautanka ba. Allah ya muna gafara, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa, albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu, albarka annabi. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, kurakuran mu wanda muka yi da wanda za mu yi nan gaba duka Allah ya yafe muna, da mu da iyayenmu da dukkanin magabatanmu musulmai da malumanmu gaba ɗaya, shekhananmu Allah ya kara musu karama, Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali a wannan gari namu da jihar mu da arewacin mu na Najeriya da Najeriya mu gaba ɗaya da ƙasashen musulmi. Allah ka datar da mu ga alkhairi, ka tunkuɗe mu ga sharri. Masu mulkin mu ma Allah ka saita mana su ga daidai, ka tunkuɗe mana su ga abin da ba daidai ba, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka bar mana su da dabarar kansu, mu ma Allah kai mana hakan, albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.